Fitan je ina? A nuna ni?
Kamar ya nuna ka.
To ina fita ta ga dan baban lakwikuya nan.
Me lakwikuya kuma?
Wai ɗana ne lakwikuya. Wai ai laku-laku shine ya zama lakwikuya.
Au, shi ɗin ne yanzu ya zama lakwikuya?
Eh, ta macen laku-laku kenan. Ai shine lakwikuya ɗin.
Oh. Shirya.
Ya zama mace.
Ai duk da haka ya kamata a ce ka fita ka nemo mana abinci. Ai ba za mu zauna da yunwa
Ni ba zan fita a riƙa ga baban ɗan 50 ba.
Eh?
Ya sani yaron nan sata ya fara.
To da satan da wannan abin da yake yi duk ba ɗaya.
A gwara sata da wannan abin.
Tun da duk hanyar su ɗaya.
Sata ana manta, an yi mulki ko wani abu sai a manta, sai dai a ce ai ɓarawon nan ne da ba ma sani ba.
To.
Amma daudubinsa za ta yi har ƴaƴayensa.
To ka fita ana cewa ga uban ɓarawo kuma.
Ai a ce jarumi ne kai uban ɓarayi. Amma ai kuma baka ne.
To ai duk bai dace ba. To ai shi ne.
Allah ya shirye shi.
Amin, addu'ar da za mu ci gaba da yi mai addu'a.
Allah ya shirye shi.
Allah shirye shi, Allah ya sa ya gane.
Daudu, Daudu, ni ko wallahi abin da nake gudu
Da Allah mai gida ka daina faɗan sunan nan ma ko daɗin ji babu.
Sannu Jamila. Wallahi Jamila, na fara gajiya da wannan rayuwar. Ina ganin wasu lokutan abinci ma gagara kai yake haka, in baka da lafiya babu mai kula da kai.
Wallahi Fatima, na gode. Fatima, ina je gida zan je. In je babana ya aura min wanda yake so. Wannan wulaƙancin ya ishe ni.
Wallahi Jamila, ni ma ina ga gida zan koma, gwanda wuyar ta kashe ni.
Na tabbata da a gidanmu nake ko a gidan miji. Wallahi ba za a yi min irin wannan abun ba, wannan wulaƙancin ya yi yawa. Don Allah ɗan bani abinci in ci.
Wallahi Jamila, ni ma rabona da abinci tun jiya, kin ga saurayina mun yi faɗa da shi.
Ta'amurna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku dinga yin umarni da aikin alheri ko ku dinga hanawa a aikata mummunan aiki, ko kuma ya kusata ubangijinku ya sako wata uquba daga gare shi. Salihanku su ta roƙon Allah akan Allah yayi wannan uƙubar ba za a yaye muku. ‘Ya'yana, idan kun duba a yanzu, dan Allah a wani hali muke ciki. Ku duba ku gani, kuna matsayinku na maza, kun yi shigar mata bayan Allah bai halicce ku a cikin sufofi irin na mata ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani nassin hadisi yana cewa la'anallahu minar rijali, la'anallahu mutashabbihina minar rijali minan nisa'i. Allah Ubangiji ya tsine wa maza masu yin kamanceceniya da shigar mata. Kuna cikin la'anar Allah, kuna cikin tsinuwar Allah, kun bijirewa iyayenku, kun bijirewa danginku, kun bijirewa Allah, kun bijirewa Muhammadin Rasulullah. Dan Allah ‘yan uwana, babu kunya, babu tozalta a ce kana matsayi na namiji ka shiga irin ta mata, ka taho kan hanya kana yin asharalle, ana tsinewa, ana garaya, ana bori, wanda borin nan shirka ne, kaucewa Allah ne. Kuma kun sani cewa rayuwar nan karewa take, awoyin nan tafiya suke, duniyan nan tafiya take yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni, ma'ana shi manzon Allah an aiko shi da shi da tashin alkiyama kamar haka. Ku duba shekara yau dubu da me da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dubin a dan wannan tsakanin take a har yanzu kenan lokaci bai ba. Akwai zamanin da irge mana yanzu da za mu miƙe kafa a ce ni lalata. To wallahi tallahi ina gaya mana babu lokaci, babu zamani, babu sa'a, lokaci ya ƙure tab Allah yake da tashi duniyarsa. To yaya za ku zauna a cikin wannan hali na lalata, na aikata wannan aiki da wanda bai kamata ba, a ce Allah ya riske ku a haka? Ko ku kuna zaton idan Allah ya sa mutum a wuta ya fasa abin da zai yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallahu, ina da tambaya. Kamar ni ina jin yanzu akalla na haura shekara 12 rabona da in sallah.
Yanzu na tashi ta ya zan fara, ta ina zan fara?
Kamar inda nake faɗa shi ne, zan samu lokaci ku ɗan yi haƙuri mu ƙarasa. Zan koya yadda za a yi sallah, zan koya yadda za a yi azumi, zan koya yadda za a ci gaba da rayuwa, wanda in an koma ga Allah za a koma lafiya kalau.
To alhamdulillah. A ramma.
Wa alaikum salam.
Duk da can garara na san ba za ta bai kanta ruwa ba. Gidan Daudan nan mu muka kawo kanmu da gatanmu da komai da iyayenmu da komai. Amma mu zuwanka ya zame mana hanya alkhairi. Insha Allahu daga wannan rana mai kamata yau ni ma na bar wannan sabon Ubangiji da nake.
Amma dai ke ma munafuka ce.
A fi gigale. Amma kin ba da ni wallahi.
Sunan da ne yanzu.
Har nake tunanin cewar a fi gigale. Duk ta tafiya da kai za mu jure ta. Amma kin ba ni mamaki.
Amma dai wallahi munafukan banza ne, munafukan wofi.
Kin kawo mu kenan.
Munafukan suna da yawa.
A wanda ba ta ba. Ni da ke mutu ka raba.
Abin da nake so da ku ƴaƴana, abin da nake ja muku ne, ku tuna cewar kullu nafsin za yi katal mauti.
Eh, yanzu kuma na tashi daga lakwikuya na koma jibu. Sunan da mahaifina sai rago aka yanka.
Sai ma Lakwikuya yanka miki.
Kwala Lakwikuya za ki kawo.
Kuma wallahi na tuba da yau na iji.
Ya kuka iya da ranku a sanda aka ce kun haɗu kun mutu kuna gawa, a ɗauke ku a je a haƙa ƙasa, haƙan na farko bai yi ba, a haƙa ta tsakiya a yi ɗaya, idan shakku za a tura ku a ciki, a kawo tukunya a toshe, duk inda rami yake sai an toshe, a zuba ƙasa, a sake zuba ƙasa, a tafi a bakku daga ku sai mala'ikun da za su tambaye ku.
Malam, ni dama takura ce daga laza ta matar uba ta fito da ni. Amma yanzu tun da dai ka zo ka yi wannan nasiha, dan ban san ma yanda zan yi in koma gida ba ne.
Kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Rabu da ita munafukar banza.
Kuma sai kin kawo kuɗin ajin da yake kanki.
To in dai haka ne babu matsala, kina tare da ni kuma zan yi binciken duk inda iyayenki suke zan mai da ke.
To ni gaskiya dama auren dole za a yi mu. Kuma ni ba na son shi. Sai sa ni ma na taho kawai.
To ƴata da ka da ke da ma duk wata budurwa da take ji na take gani na ta saurara. Haƙƙin aurar da budurwa na iyaye ba bazawara ba ce ke, tunda ba bazawara ba ce, bazawara ita ce take nemo mijin da za ta, budurwa kuma iyayenta ne suke zaɓo wanda yake cancanta za a bata aure a bata.
Aikin banza. A yanzu wasu suka to, a yanzu wasu za, a yanzu wasu suka tafi, a yanzu wasu za su dawo.
Wanda ba.
Ha?
Kwantar da hankali. Shikenan lalacewa ta zo. Da kwarjininki. Shikenan a'a da ka an daina kasuwan koma bara.
To waɗanda suke suka san cewar a nan kewayen namu suke a cikin Ban yi musu nisa ba.
Ganin nan.
Waɗanda suke ko ina ne su zo gidana, ni zan koya yadda za a yi a bauta Allah cikin kwanciyar hankali. Ke ku ƴata, ke ku taso mu tafi gida.
Wallahi ba zan zo duniya a kyauta in koma ala kora ba na tuba. Zo duniya a kyauta in koma ala kora alƙur'an ba za ta samu ba.
Wallahi muna bayan malam.
Malam sauka lafiya.
Sabon zubi zan sake.
Ki saki.
Eh,
Malam sai mun zo ɗaukar karatu Allah ya saka Saki gashi nan.
da
Ga na sake filo da su, ni kuma daga nan na tuba wallahi. Malam dama ni dan cikin garin nan ne wallahi.
Na tuba.
Allah ya raba ni da wahala. A ba ruwa na da kunta kuma ya koma Wallahi.
hau da yawa. Sunan da ne suna na Sama'ila.
A figi gale.
Suna na Sama'ila.
Yanzu haka zai ku mun sai da kuka sa na ƙara ɗakuna a gidan nan. Billahi lazi sai kun bani kuɗin ɗakuna. Harawa zan zuba ki.
Ka san Allah yanzu ba dan Daudu nake ba sai in buge ka in buge banza.
Ka bugi wa?
Wallahi sai in bugi ƙato in bugi banza. Daudu mun daɗe da ajiye ta mun koma ga turba sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji ni. Yanzu ba dan Daudu nake ba wallahi.
Na tabbata. Ai wannan daman dan malam ne hadisan sun hau kansa.
To amma ai ya san da hakan ya taho.
Ina neman afuwa a gare ki saboda na san cewa ke kanki.
Bai kamata mu ɗauki rayuwar 'ya'yayenmu tamkar rayuwar 'ya'yan kannaka ba. Mutum da ɗayansa, mutum da ɗansa, ko mutum da 'ya'yansa, wata amana ce da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa. Kuma Ubangiji sai ya turke duk mutumin da ya baɗa ranar gobe alkiyama Ya tambaye shi yadda aka yi ya tarbiyyantar da shi da yadda ya ciyar da shi, kuma sai ya bayanin abin da yake kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku waɗanda aka bawa kiwo ne, kuma kowanne a cikin ku sai an tambaye shi irin kiwon da aka ba shi. Manzo Allah ya ce sai ya faɗa ya lalata wannan amana ne ko ya kula da ita. Malam, tarbiyyar ‘'ya'yanka tana hannunka. Ba kai ba ma, duk mutumin da yake ji da gani, wani tarbiyya ta ‘'ya'yansa tana hannunsa. Ba daidai ba ne, Malam, ka zuba ido ka bar ‘'yarka da matarka, ma'ana kishiyar wani yaro, da riƙa gallaza mata har sanadin da za ta fita inda daga can sai jahannama. Da yawa akan sami yaran da suka fita bariki sukan yi ƙarya, su yi kukan cewa ga abin da ya koro su daga cikin gida, ga abin da ya koro su daga cikin gidansu, wanda ba gaskiya ba ne. Amma na ci karo da abin da yarka ta faɗa, gaskiya ne. Lalle ka kula, to Allah do annabi a jajirce kula da rayuwar yarinya.
To, malam, alhamdulillah, na ji daɗi da wannan taimako da kai mu. Kuma gaskiyar magana, duk abin da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Kuma ita wannan murƙiya, kishiyar uwar wannan yarinya, gaskiya ta yi nadama a bisa abin da ta yi mata. Saboda na zo na gani da idona lokacin da take azabtar da yarinyar nan. Kuma ne mata faɗa. Bayan ne mata faɗan na fita, kafin na dawo ita kuma yarinya na zo na samu bata na. To Allah cikin ikonsa, ta sanadinka, ta hanyarka, gashi ka yi da yarinyar nan, kuma na ji daɗi ta faɗa hannu na gari. Alhamdulillah, ba abin da zan ce maka illa na gode maka, kuma Allah ya saka maka da alheri.
Yi wani al'amari yi wa kai kenan. Da mutumin da ya ga abin da yake munkari, bai kau da shi da hannunsa ba, bai kau da shi da bakinsa ba, bai ji a zuci ba, to yana ciki.